Wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. A kwanakin baya ne wakilin 'yan uwa musulmi na Sokoto, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara, ya kai ziyara ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na Sheikh Imrana Umar Yabo, wanda ya yi shahada ranar Ashura a Sokoto. Wakilin Abubakar Usman na wajen, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga can.
A ranar Asabar 28 ga watan Agusta na shekara ta 2021, wakilin uwa musulmi na garin Sokoto, Sheikh Sidi Munir Mai Nasara, ya kai ziyarar ta'aziyya ga iyali da 'yan uwa da abokan arziki na Shahid Imrana Umar Yabo. Sheikh Sidi Munir ya samu tarba daga wakilin uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaki na garin Yabo, Malam Ahmad Marafa, tare da wakilin mu'assasatun shuhada na yankin Yabo, Malam Armiyau Yabo. A jawabinsa, Sheikh Sidi Munir ya bayyana cewa makasudin wannan ziyara dai ita ce sun zo ne domin jajantawa ga mahaifa da iyali da kuma sauran 'yan uwa musulmi bisa ga shahadar Shahid Imrana Umar, wanda ya koma ga rahama Allah subhanahu wata'ala a ranar 10 ga watan Al-Muharram a wurin muzahara Ashura ta juyayen abinda ya samu Imam Hussein alaihi salam da zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya nuna cewa da Shahid Imrana ya zo ne a zamanin Imam Hussein alaihi salam, to da yana cikin waɗanda za su taimaki Imam Hussein alaihi salam a Karbala. Sheikh Sidi Munir ya ce duk lokacin da wata musiba ta samu musulmi, to ta rashin wani ɗan uwansa, to babban abin da ake son mutum ya tuna da shi shine rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce babbar musiba. Haka ma ya miƙa saƙon ta'aziyar jagora Sheikh Zakzaki hafizahullahu ga iyali da kuma dangin Shahid Imrana da kuma sauran 'yan uwa musulmi. Wanda sai a nasa jawabi, wakilin Masar Shuhada na yankin Shahida Sumayya Zone, Malam Mai Nasar Ibrahim Marman Gado Sokoto, ya jajanta ga a madadin shugaban mu'assasatu shuhada Sheikh Abdulhamid Bello Zaria da kuma dukkan wakilai da ma'aikatan mu'assasatu shuhada. Ya kuma gabatar da tallafin kuɗi na naira 50,000 a madadin mu'assasatu shuhada am. Ya ƙara da cewa da yake cewa mun san matar Shahid Imrana tana ɗauke da juna biyu, to daga yau duk abin da take da buƙata da shi na wata lalura ko kuma zuwa asibiti har zuwa haihuwarta, to sai a sanar da mu. Wannan haƙƙi ne da ya rataya ga wayan mu'assasatu shuhada. Da ƙarshe tawagar sun gaisa da mahaifin Shahid Imrana, aka jajanta ma juna, aka yi addu'a, daga nan su kowa ya kama hanyar koma gida. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano sun gabatar da muzaharar Ashura kamar kowace shekara, in ji wakilinmu Idris Ibrahim Azare.
مذبوح بن آل إمام حسين بن علي.
أنا حسين بن علي، أنا حسين بن علي حسين.
A ranar Asabar ɗin nan ne 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano suka gabatar da gagarumar muzaharar Ashura. Muzaharar wacce suka saba yin ta duk shekara a wannan gari, a bana ma muzaharar ta tashi ne daga unguwar Ƙofar Kudu da ke cikin garin Dawakin Kudu. Muzaharar ta gangaro ta unguwar Ɗangoro, ta shiga ta kan titin unguwar Maliki. Muzaharar ta gangaro ta bakin ƙofar gidan hakimin Dawakin Kudu, inda ta gangara ta bakin masallacin Juma'a. Haka zalika muzaharar ta shiga unguwannin Ƙofar Gabar ta Zabuwawa, ta dawo ta kan titin ƙofar gidan sarkin Dawaki. Muzaharar waɗanda ta haɗa maza da mata, yara da manya, suna sanye cikin baƙaƙen kaya alami na juyayi na Imam Hussaini. Haka zalika masu muzaharar suna tafe cikin nutsuwa. Muzaharar ta gangara ta bakin Kankwana, ta shiga ta unguwar Na'ibawa. Haka zalika muzaharar ta ci gaba da tafiya ta kan titin da ya tafi bakin tasha. An kakare muzaharar ne a Madrasatul Fudiya ta ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Tun da farko sai da aka gabatar da zaman Ashura na kwanaki 10 a cikin garin na Dawakin Kudu a makarantar Madrasatul Fudiya Dawakin Kudu. Malam Malam Abubakar Attaqiyu shi ke gabatar da wannan zaman Ashura da ya wakana na kwanaki 10 a Madrasatul Fudiya. Haka zalika Malam Abubakar Attaqiyu ya ci gaba da karanto darussa na Imam Husaini alaihi salam da abubuwan da suka faru da shi a cikin waɗannan kwanakai na 10 ga watan Muharram. Haka zalika Malam Abubakar Attaqiyu ya nusar da 'yan uwa koyi da Imam Husaini alaihi salam da ɗabi'unsa da kyawawan halayensa na a'imma alaihi salam. Malam Abubakar Attaqiyu ya ja hankalin 'yan uwa da su ɗauki wazifar karantar da 'ya'yansu soyayya ga Ahlul Baiti, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe an karkare muzaharar ne a nan Madrasatul Fudiya Dawakin Kudu, wanda wakilin 'yan uwa Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya gabatar da jawabin rufewa. Da yake jawabi a wajen rufewar, wakilin na 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Dawakin Kudu, Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu, ya gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kama wannan lokaci na ganin wannan gabatar da wannan muzahara lafiya. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya yi jawabin irin abubuwan da suka faru a cikin wannan wata na Muharram da abubuwan da suka faru a cikin kwanakai 10 ga Imam Husaini alaihi salamu. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya yi kira ga al'ummar musulmi da su yi koyi da ɗabi'u irin na Imam Husaini alaihi salam. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya yi kira da al'ummar musulmi karantar da 'ya'yansu soyayya ga a'imma alaihi salamu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya yi kira ga 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na garin Dawakin Kudu da su ci gaba da kyawawan ɗabi'unsu da al'umma suka san su da su domin jawo farin jini ga a'imma alaihi salamu da isar da saƙon alaihi salamu. Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ta'ala ya kwato Sheikh Ibrahim Zakzaki daga tsarewar zaluncin da aka yi masa. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya yi kira ga mahukuntan Najeriya da su gaggauta bawa Sheikh Ibrahim Zakzaki fasfot ɗinsa domin ya tafi ya nemo lafiya. Haka zalika Malam Ibrahim Abdu Dawakin Kudu ya ce babu dalilin da zai sa kotu ta saki Sheikh Ibrahim Zakzaki domin bai aikata wani laifi na koda ƙwarar zarra ba, amma a ce wasu sun riƙe masa fasfot na tafiya domin ya nemo lafiyarsa. Abin takaici shine hatta shugaban ƙasa yakan fice duk lokacin da ya ga dama ya tafi neman wa kansa lafiya, ballantana Sheikh Ibrahim Zakzaki da bai aikata laifin komai ba. Ya kamata waɗanda suke da ruwa da tsaki na wajen riƙe fasfot ɗin Sheikh Ibrahim Zakzaki da su gaggauta sakin wannan fasfot domin Sheikh Ibrahim Zakzaki da mai ɗakinsa su tafi su nema wa kansu lafiya. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Idris Ibrahim Dawakin Kudu daga garin Dawakin Kudu.
Da wannan rahoton shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin. Masu.